To wannan haka yake masu sauraro, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci inda za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u ta kuce gida gida, Asma'u soyayya, Asma'u ƙauna, Asma'u maradin zuciya. Mama gida gida Universal, ga na Allah ya kawo ni da kaina inda za mu ɗora a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda kuma muka tsaya tare da bazawara mai talla. To inda labarin tafi yana ta tafiya yana ta hawa da sauka, mun ji inda kika fara tunanin cewa bari ki fara 'yan sana'o'i duba da yanayin saboda rayuwar yau da gobe. Kika ce ki dan samu jari ki ga me ya kamata ki fara. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
To daga nan ya bani jari, na tambaye jari, ya ɗau jari ya bani, na ci gaba da ɗan sayayya, in sayi wannan dai in shiga da shi makaranta, har abu ya zo ya karɓo. Ina harkoki na dai kasuwa na tafiya, Allah ya sa min albarka sana'an da nake yi. Ina fama to ranka ya daɗe kuma sai kishi yake ta faman yi. Bai isa ban ganni da wani ba, wancan kuma zai zo da shike mutumin wancan dai dattijo ne gaskiya, zai zo zancen shi ma da rana zai zo ya gama zancen shi ya kama ya tafi. Shi wannan kuma sai ba mangariba ya zo ranar wata rana muna zanne da shi wannan bawan Allah na biyu kenan. Muna zaune sai gashi nan kawai unexpected sai na ga ya shigo, ina ganin motarsa. Kin ga inda gabana ya ringa duka uku uku yake duka gaba ɗaya, na tsure, na rasa yacce zan yi, na rasa yacce zan yi, don ya ce min baya so ya sake gani na da kowa.
Ta.
Yana zuwa yanda ka san ubana. Sai na ce ranka ya daɗe da Allah bara in saurari bawan Allah. Na ce je ki ba matsala. Na je na ce ranka ya daɗe ka zo? Ya ce min eh. Na ce ina yini na gajiya, me na faɗa miki? Sai na ce an yi kuskure, ai haƙuri. In kenan ya ce amma na faɗa miki kar a yi haka ko? Na ce masa eh kuskure aka yi, ai haƙuri. Sai yake ce min to ki je ki ce mai ya tafi. Na ce ba zan iya ba.
Ki sallami wancan ke.
Eh, in sallami wancan ya tafi. Na ce ba zan iya ba, zan iya ce mai fiska ba magana domin Allah. To yanzu ya zaki da mu? Na ce dan saurare ni ina zuwa.
Ta.
Shikenan sai na je na same shi, da shike shi wancan mai fahimta ne, shi idonsa bai rufe ba, shi wannan kuma soyayya ya rufe mai ido, bala'in kishi yake da shi. Shikenan sai na je na same shi na ce da Allah ranka ya daɗe kaza da kaza, kai haƙuri ko zaka iya dawowa ko gobe ko ya. Ya ce wallahi ba matsala. Ya min hisani ya kama hanya tafi. Kai in ƙara sagun sai na san da zan dan ɓoye isani saboda kar wancan ya gani.
Kika ɓoye.
In kenan ya zo ya zai kira wata cousin ina, ya zo ya ringa masifa, me ba na mata, akwai abin da ba na mata, za ta zo yaushe ta zo garin, ita bata san mutanen garin nan ba, daga sun ga mace mai kyau shikenan sun killa ma idan sun ya ringa fama, ya ringa fama fa, ya ringa fama da masifa, ya ringa fama, ya ringa faɗa, ya ringa faɗa.
Kamar yadda ya gani kenan. Yana faɗa.
Ita wancan cousin ina sai ta bashi haƙuri, ta da Allah da Annabi kai haƙuri, kai haƙuri. Aka babba shi haƙuri tunda kin ga an san shi a family. Aka babba shi haƙuri shikenan muka zo har time ɗin tafiyan shi ya tafi. Ta aka kuma washe gari wancan soyayyen shi ya fara kama ni saboda nitsatsen mutum ne. Kin gane, kuma ya zo min da maganan aure. Kin gane, an ce kuma kai ka fito ka dinga ce min ai komai lokaci ne, menene nake nema na rasa, kuma again zaka ce everything zaka min na duniya, ba abin da ba zaka yi ba.
Kai kuma an ce ka fito abu yaƙi.
Ni fa ba wannan ne a gabana ba, ba wannan ne a gabana ba, kawai the best in samu kawai in yi aure. Kin gane, shine aure ne kawai a gabana. Muna tare ya ƙara ci masifan shi, yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Na ce in ka yi ka gama. Ya gama masifan shi, kama hanyar shi, ya kama ya tafi gida, ya tafi. Na shiga gida sai kakata take ce min ya aka yi? Na ce kin ji kin ji kin ji. Ta ce kin san me nake so da ke, kullum shawara nake baki, wannan mutum fa zai iya kisa. Wannan fa mutumin fa zai iya kisa. Idonsa fa ya rufe a kanki. Idon shi fa ya rufe a kanki, ki hattara ki kula. Kaza da kaza ta min nasiyoyin ta. Na ce mata to in wancan zai zo, wancan ya kira ne ya ce min zai zo, na ce ba na gida. Wallahi kamar na san abin da zai faru.
Ka a haɗa ki
Eh, kin gane, kuma albishirin kina da wani abu, har yanzu, har a yanzu ban iya haɗa samari biyu ba. Har yanzu.
Ai ƙarya ce ka haɗa abu ɗaya dai shi ne.
Ban iya ba. Kin san Allah, ni dai ina son ka kawai, ina son ka.
Gara in ya tafi aka daina kawai a haƙura.
Akwai wata wanda muke dan mu'amala da ita, ce ita ya zan yi in zauna ma da saurayi ɗaya? Nace wallahi ba zan iya ba. Ban iya ba wallahi.
Gaskiya ne. Haɗa abu bi gaskiya sai mai ƙwarin zuciya.
Ya ta ya zan ba zan ma iya ba. Kawai in ka zo kawai ayi zance, in maganan aure ne to, in ba maganan aure ba ka yi gaba. Ni dama ni tun da na taso maganan aure kawai.
Amma guda to ya zaka taura bi ai kamar yadda aka faɗa dai taura bi ba ta wallahi ba ta tauna.
Bi wata yawwa, ni maganan aure kawai in ka zo min da shi yauwa gane min hanya, wallahi ban iya ba.
Kai ba namiji ba bare a ce huɗu za ka yi, ɗayan dai za ka yi ɗaya dai.
In ma nace zan yi wallahi abin ba zai lasting ba, nan da na za a kama ni. Nan kenan da ya zo wancan nace mai akan cewa kada ka zo bana gida. Kin ga nan na yi ƙarya kenan saboda sama ma kaina lafiya da baiwar Allah da nake gabanta.
Kin gane ai? Yawa muna nan sai gashi nan wannan din sabon shi wannan customer kenan, sabon bazawari, sai gashi nan ya zo. Yana zuwa ba minti 10 ba sai ga wannan ya kutso kai.
Ta eh.
Yana kutso kai a nan magaba ne kuma faɗuwa ya yanke, na rasa yacce zan yi. Gashi wannan second, wannan bazawari na biyun ya min shopping, baki ga irin shopping din da yi ba.
Wanda kika fara
Ni ba wannan shopping din ne ma ya damin ba, tashin hankalin da zai faru a ƙofar gidan nake tunani. Ga area unguwa ne, majalisa, kin gane, kana gaisawa da mutunci da mutane da waye, a zo a ce an yi faɗa a kanka, kin ga ba mutunci, kin gane. Duk muna haka na ji yanda kawai sai na kira wata yar uwata, wannan yar uwata na ce mata Allah ki zo. Da ta zo na ce to ga wani nan ya zo, wannan sabon kenan. Na ce je ki same shi da Allah, ki san yadda zaki ki shawo min kan shi dan Allah, ki ce masa ni gaskiya magana domin Allah, dan Allah da Annabi ya daga kafa. Na gaya mai, shi kuma Allah ya jarrabe shi da suna. Na ce dan Allah ki je ga faɗa mai dan Allah dan Annabi ina tsoro, dan Allah ban iya irin wannan abun ba. Kawai ya ce to shikenan ya je. Ya ɗauki wannan shopping, baki ga irin shopping ɗin da ya ba, riki riki. Kin ga dai ban faɗa mai zance shopping ko wani abu ba. Riki riki in gaya miki, ya ɗauki da bunch ɗin kuɗi ya ɗauka ba ta ɗan 200 ya ce ta zo ta bani. Ta wuce da kaya cikin gida, ina tare da goga na Halima.
Lalle kan goga na Halima.
Eh, lallai.
Sadiya.
Eh, muka yi ta yi, aka yi ta yi, nace to yanzu ya ake ciki, ya bai zo bane? Nace mai bai zo ba. Ai to yanzu abin da nake so da ke kawai a san yacce za a yi mani kawai a yi maganan aure. Sai na ji happiness ranar, na kwana ina nishaɗi, farin ciki yadda ka san amarya.
Shi ɗin.
Shi wannan gogon nawa.
Tunda ya ce
Ina ta farin ciki, ni fa kawai zan yi aure. Auren kuma kin san dole in za a yi bikin sai an tafi inda na fito, daga can za a koma can garin mu a je a yi maganan biki. Ana nan ana nan har je tambayo kayan ɗaki da za a yi, akai abubuwa, akai abubuwa. To ni dai ban sani ba tsakanin su iyaye su family su ko suna da wani matsala ko ya, Allah shi ya barwa kansa sani. Ana tsaka da wannan maganan aure sai wani dan uwan shi sai trekking ya zo gidanmu. Hajiya Asama'u, mutum ya sha wanka ya gashi dai tubar kalla masha Allah. Na idar da sallar asar sai aka ce ana kiran wace a waje. Na ce wa wai ni? Na ce ne kuma eh, a je a tambaya wane ne. Sai ce bako ne, ba lalle ne in san shi ba, ba lalle ne in gane shi ba. Kenan na tashi zan fita haka sai wannan yar uwarta ta ce haba wace ki canza wannan abun, ni dama zan tsaya haka a kofan gareji in leƙa. Shikenan sai ta ce ta Allah ki canza wannan dressing ne. Na ce to kin yi gaskiya. Na ɗauko sabon ɗinki na nema na sa ɗinki, na ɗan gyaggyara fuskata da hoda, na ɗan sa turare na haka na fita. Ina fita su biyu ne a gaban mota. Na je na yi sallama sai na knocking ɗin mota, sai aka zuƙi gilas. A hajiya wace, sai ya ba da full name ɗina. Hajiya wace ya kike, ya kaza da kaza, kaga kaza da kaza, aka hau sarauniya, kaga ɗawi su saurin kaza, first time muka haɗu da kai, kirari fa baki ji ba. To kin san shi ɗan adam, ɗan adam yana son yana eh, kin ga Allah subhanahu wataala ma sai ka kirari bar shi ya halice bare ɗan adam mai rauni.
Yana son, kuwa. In an yi masa wannan.
Aka gama kirari shikenan sai aka ce naje ki shigo ciki mana. Nace ciki kuma?
Daga zuwa yau.
Daga zuwa yau? Nace wallahi ba zan shigo ciki ba, kin sani ina da tsoro shiga mota a wannan lokacin kenan. Ce ciki kuma in shiga in yi me? Sai na jingina da jikin motan. Ni na ganki ne, shi ma ya ɗauko nashi kaza da kaza da kaza, wane ne kaza da kaza, menene menene, ya gama abun da zai gama, ya ba da full komai ɗina abun sai kullin kai. Shi wannan da ya dawo bayan mangarba, shi fa kullum shi ba barin kullum fa a zance ake, kullum a zance.
Ina wancan magidan?
Na dakatar da shi, ya ban ce min aje a faɗa mai ni dan Allah ya dan daga kafa ba, tun da shi kin ga da gaske yake. Sai wannan ya fito min ya ce to maganar aure za a yi ta, za a yi maganar aure.
Kuma sai ga wani ya ɓullo.
Sai ga kuma wani ya bullo.
A'a.
A ana haka a sai shi ina ji astaghfirullah, Allah na tuba kafin astaghfirullah, zargi haramun ne, amma ina tunanin idan ɗayansu a cikin family su yana neman budurwa ko kuma bazawara haka, sai in dai wannan ya san kana neman wannan matar, kin gane, sai ɗayan ya bi bayan wannan ɗin.
Shi ma.
Shi ma, kin gane, ina ji haka suke yi.
To.
Kin gane? Shikenan muna haka sai yana zuwa sai na ce masa ranka ya daɗe ne? Ya ce min eh. Sai na ce wallahi kaji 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 wani ne sabon kaza ya zo kuma. Sai ya ce kina da lamban shi? Na ce ina da lamban shi. Kin ga wannan ban ɓoye mai ba. Ina da lamban shi, ya karɓi lamban shi ya sa a wayarsa. Yaushe kuka yi zai dawo? Na ce masa ni ban sani ba, ni yaushe ma zan bashi lokaci kaza da kaza.
Kenan ya zo shi ma ya gama abubuwan da zai in shi wannan din ya ce a shi ogana din sai yake cewa eh in ya zo ki kira min shi. Na ce kamar ya ni ka na zama kawai tasino garage ne, kowa ya zo kawai in
Amma da yasa namba bai ga namba ya santa ba.
bai ga komai ba. Bai ga komai ba, a sai kuma cousin din shi ne, amma a gabana wallahi ban ga lamban ya fito, suna ya fito ba, iya lamban ne kawai ya fito. Shikenan ko ya suka je suka yi, ko ya suka je suka yi, kai ka zo ka ce akan cewa kai fa duk duniya, kai ma wannan, kai duk duniya ka ji ka gani, kai aurata za ka yi, kai kaza da kaza da kaza. Na ce kai bana so, kai kuma sai ka ringa cewa wai in ringa sauraron sa. Sai na ce mai kai akwai lauje cikin naɗi, duk yacce za a yi wannan abu ina ga akwai target ɗin da aka haɗa min.
Ah. Lauje.
Ya ka kori wancan kuma again kuma ka zo ka ce wai in dinga mai da hankali na da wannan. Nace ba zai yi ba fa, ba zai ba.
Shi ne.
Yawwa, shikenan shi wannan ma ya zo, kai hankali na bai ɗauke shi ba, kawai na fita da irin sabgan shi, bana irin damuwa, ya je ya yo shopping shi ma bana gida ya kawo. Ni dai ina sabga dan sana'a na, ina karatu na, ba abin da ya dame ni dai, wannan ogan shine ogana. Kin gane, muna fama zama da shi haka. Ana nan ana nan, shi wannan me yake da suna, wannan na uku kenan ko, ana nan ana nan, shi ma na zo na kora shi saboda na ga abin kaman ba gaskiya. Na kora shi, hankali na sai ya koma kan wannan, tunda ni fa bukatan aure nake yi. Aure kuma mahaifina duk time da muka yi waya, yaya zan ce masa insha Allah taya ni da addu'a. Ai kullum astaghfirullah, sai ce addu'a ma zai iya karewa ai. Eh,
Ba za ta ƙare ba.
ba za ta kare ba ko?
Za ta ƙare a da ai ina.
To misali a wannan lokacin kenan, ni tunanin da nake kenan, ni dai ina son faranta mai rai. Ana nan ana nan ana nan, kai wannan tsohon mijina da muka rabu, wannan baban yarana. Wata rana sai muka yi waya da kanwar mahaifiyata. Sai take gaya min ya labarin aure wace, sai na ce insha Allahu ku taya ni da addu'a, insha Allah zai zo. Wannan mutumin sai ya saki layi da ba abubuwa na zai ɗauka ba. Kin fahimce ni ai?
Wanne daga cikin goga?
Shi goga, kin gane, mai kashin kuɗi.
Eh.
Sai ya saki layi.
Na gane. Ya tafi wani layin daban.
Eh, ya tafi wani layin daban. Nace to ba zai yi ba.
Na gane.
Kin gane, sai na canza aƙida.
Shi sa ashe ya ƙi yarda ma ashe duk wannan abin da yake wannan layin yake so ya hau.
Yawwa, jazakallahu khairan. Eh, shi wannan sai na ba da kawai, na kawai hankali na sai koma kan wannan na biyun. Kawai na fita daga harkan wancan, sai na koma kan wannan din kawai.
Wanda kika dakatar.
Gashi babban mutum ne, wani lokacin zai zo ma da escort yake zuwa. Amma ni ban san shi wane ne ba ne, amma a nitse yake. Babban mutum ne, a nitse yake, zai zo da abubuwan shi, ni ban san ma me kawai zai zo, gashi ba girman kai, ba faɗa, ba komai, a kwanciyar hankali. Za a zo a zauna a yi fira, a yi waye, hankali na sai ya koma kan shi. Kin san ya aka yi? Ran da ya zo ya same mu muna zaune da safe, ya zo zai wuce aiki, sai biyo gona shi wannan ɗin. Kenan shi goga na Halima, ina ji waya aka mai biyo waye, Allah shi ya bar kansa sani. Ya zo ina ji da ɗan wuƙaƙen shi a mota.
Wuƙa.
Da su direba, ƙwarai da gaske.
To.
Aka zo aka buga gareji. Ana buɗe gareji sai in ji wani ta ce anti wace? Na ce mata wane ne? Shi wannan kuma kin ga bai muna tare da shi, ita ta ce min ta min sign, shi kuma yayi parking din mota ya shiga gareji haka yana zaune akan wai irin wannan kujeru, muna magana da shi zai wuce. Sai ga wannan fa ya bubbuga, sai tana buɗe ta ce wane ne? Kin ji yanda gabana ya yanke? Kin ji uku uku? Kawai sai ya ce au dama munafurci zaki min? Muna furta ta zaki? Kawai sai direba da wuka.
Kada shaiɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Ah?
Aka ɗauko screwdriver da wuka, na ce me za ka yi da shi? Duk abin da zai faru yau sai dai ya faru. Wallahi tallahi ɗan kaza da kaza ashar.
Kai?
Ɗan kaza ƙala bawan Allah nan bai ce mai ba. Aka yi yayi yayi, ni dai kin san farin ciki addu'an da nake? Allah ya fidda shi a cikin unguwan nan lami lafiya, kar a ce silana ne wani abu ya faru ko an yi kisa.
Gaskiya.
Abun da nake ji kenan. Allah ya taimake ni. Aka samu aka sha da shi ke kakata, in ta mai magana yana sauraron magananta. Ta mai magana fitina ya wannan bawan Allah ya samu shiga motar sai ja motar sai ya ƙara gaba. Shi wancan muka fita daga harkar shi kawai. Ya hana ni zama a garin ai. Wallahi hana ni zama a garin, ya ce ya rantse da girman Allah sai ya kashe ni a garin nan.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta. Yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Ya ce.
Ya ce sai ya kashe ni. Na ce to ke target ɗina aka yi yannan yan daba duk inda na bi mutum yana ya hana ni. Makarantar ma na daina zuwa. Na rasa me yake min daɗi. Ya ce billahi lazi ya illata ni, ban san halin garin nan ba ne, kaza da kaza ya ringa yi, ya ringa yi, ya ringa yi. Ke daga ƙarshe akwai wani gari can, wani ƙauye, ƙauyen na tafi.
Kika bar birni.
Na bar birni. Kina ji? Na tafi ƙauye, na je na yi zamana. Ya shiga wani hali kuma. Ya zo aka ce masa ai bana gari. Dare dare na bar garin nan.
Dare dare na bar garin.
Kika fi dare?
Wallahi tallahi dare na bi. Na tafi wani gari na je na yi zamana. Hankali kwance. Wancan muna communication da shi hankali shi ma ban ce mai gashi nan inda nake ba, ni dai kawai muna communication. An ya ce zai zo sai in ce da Allah ya dan haƙuri. Ina ji in ba miki ƙarya ba sai da na kusan sati 2 na wannan ƙauyen. Kamin fa na dage fa da addu'a, na dage da addu'a, na samu na dawo. Amma dawo wanda na sai da ya mare ni.
Mari.
Wallahi tallahi sai da ya mare saboda na zage shi. Wallahi iyayen shi na zaga.
To.
Na mai kace kace na zage shi. Na dawo, bayan dawowa ta sai wani magana kuma ya fito wannan ƙanwar mahaifiyata din. Waiwaye adon tafiya.
Ta.
Sai ta ce mini ai gashi abin da mijin ke ce har ki koma ga mahaliccinki ba za ki aure ba.
In ji mijin.
In ji wannan baban yara na, tunda kin ga shi ma yana so na har yanzu. Ya ce ba zan yi aure ba, ko kuda ko namijin kuda bai in ya sauka kaina ko mene ba zai wannan ɗina ba.
Irin abin nan dai na.
Eh, na maza. Ta na ce au haka yake, ba matsala. Mutane dai suna ta fitowa. Na dawo na ci gaba da harkoki na, ina ta sabgogi na, ina ta harka na hankali kwance, amma na janye jiki da shi keke. Daga ƙarshe ma gabaki ɗaya sai na tsani mazan. Kawai tunda ni ina samun 5 10, gashi na ɗan kafu da ilimi, to me zai dami da wani harkar namiji kuma? In gane? Na ci gaba da sabgogi na kawai, ina ta ɗan kasuwanci na, sai na ji wannan kalman sai na dage kuma da addu'a.
Na gane.
Na dage da addu'a, ina nan ina nan ina nan, abu fa kamar da wasa. Shekaru fa sai tafiya yake ta yi.
Shiru.
Shuru. Daga wannan ya zo za a yi magana aure sai a nemi aure a rasa.
A'a.
Daga wannan ya zo zai yi magana aure a nemi aure a rasa. Na ce to me yake faruwa ne? Aka yi ta yi abu dai yau ne gobe, lokaci sai tafiya yake, gashi kuma ina son auren nan. Ina son auren nan sosai. Wani ya ce ai girman kai ne da ni, a wani ya ce ai ba zan auri talaka ba. A ni a wannan lokacin ko talakan na samu zan aura. Kawai dai ni in ji na yi auren. Shine kwanciyar hankali na. Kin gane ko? Ina nan fa ina ta fama da gwagwarmayar rayuwa. Ina ta fama da gwagwarmayar rayuwa, ina ta fama dai in kasuwancin a nan, wannan ya fito ya ce yana son ki, daga ƙarshe abun da kake so ba shi zaka samu ba, sai a saki layi. Kina ji haka dai na ringa fama, na ringa fama, na kuma da lamari na kawai na bar ma Ubangiji. Na ce duk yanda Allah ya yi da ni, Allah kai ne shaida, duk yacce kai da ni daidai ne, amma Ubangiji shine shaida, shi aga zuciyata. Ana tsaka da haka wata rana bana mantawa an ce in kai su turarukan wuta da riguna haka. Na yi dai sare-sare na yi abubuwan da zan yi dai. In kenan na idar da sallan isha, washe garin da zan bar garin na kenan, zan kai kayan wani gari.
Na'am.
In kenan na idar da sallan isha ko da na ce kai Allah ka nuna min ran da zan yi sallah ɗaki na. Ta cousin ɗina ita ma tana zaune kusa da ni, na ce Allah ya hayyu ya qayyum, Allah ka jarrabe ni. Ya Allah karkace na maka isgilanci. Allah na gaji da wannan lamari, duk wanda ya zo ba zai zo min da siga mai kyau ba. Allah ka nuna min ran da zan yi aure a ɗaki na, in yi sallah a ɗaki na. A sai yana ga Ubangiji ya ce amin, Allah ya ce amin. Kin ga wannan tafiyan da zan yi? Ban da ba sai da da mijin aure.
Da kyau a wannan tafiya.
A wannan tafiyan da na je ni wannan garin, to su ma garin sai a hankali, ba sa sa hijabai.
Ta. Ba ba rabu da bukar ba.
Kin ga ai? Eh, idan aka ganki da hijabi za a ce ke baƙuwa ce. Kuma inda na je gun, inda na kai kayan, kaman wani gu ne da ke kan haka. To su kuma mutanen area gun su kuma ba sa sallah, kuma musulmai ne.
A'a wannan dai to ya sunan musulunci.
Kina ji, musulmai ne. Ke dai irin mutane haka haka ne kawai, ba sai an kama abin ba.
Ba sallah? To.
Kin gane ai? Yawwa.
Matattara ce.
Eh, matattara ne, ba su damu da sallah ba, amma kuma wanda na je gunta to ita ma irin bata damu da maganar sallah ba, gaskiya magana domin Allah. To ni kuma sai na je da burgujejen hijabi har ƙasa, tunda kin ga inda na tashi wannan garin da na bari, kin ga akwai addini, akwai shari'a, akwai abubuwa so tari. In ka zo duk abin da ka zo da shi zaka same ta. Duk in ka zo da maganar duk abu kai kina kwance ma kan gado, in kina da experience, kina da ilimi, zaki ɗauka komai darasi, ba abin da ba zaki ɗauka ba. Kin gane?
A wancan gari na.
A wancan gari na farko kenan, birni. Yawwa, birni. Kin gane ko? In kenan ni kuma da na zo kin ga na samu ƙarin haske, na yi ilimin, na yi abubuwa, na ɗauki al'adar su. Dama mu ma al'adar mu kusan hakan ne, amma gaskiya bai kai nan gun ba. To duk inda zan je da burgujejin hijabi, ni bana nuna kaina bazawara. Kin gane? Na sha hijabi na tafi gari. Na je sai aka ga ina sallan, na yi sallan azahar aku. Ha, ina tsaka da sallah sai in ji an ce wannan kan baƙuwa aka yi ne?
An ga ana sallah.
Eh, an gana sallah ga hijabi har ƙasa. Na zo na yi la'asar again, na sake jin wannan magana. Wannan baƙuwa muka yi gaskiya sai dai baƙuwa ne ko ba 'yan nan bace. Shikenan sai wani a gun yana ganin shi ɗan garin wannan birnin da na baro ne. Kin gane? Sai ce duk yanda za a yi wannan baiwar Allah ba 'yar garin, ba 'yar nan ba ne, 'yar waje Yar wajajen mu ne. Da na yadda da sallah sai ya zo ya sallama ya ce da Allah baiwar Allah kina da aure ne? Sai na ce mishi bani da aure. Ina da aure kuma me zai kawo nan bayan Allah? Sai ya ce eh kamawa ta yi ai tunda ba kasuwa kike ba na gani. Na ce masa haka din ne. Sai muka ɗauko hira kuwa. Na ce ni ina anguwa kaza kaza da kaza da kaza da kaza, shi ma sai ya ji daɗi, sai aka zama kamar yan uwa. Ana tsaka da wannan Eh, kuma kamar kin san sunan shi Ali.
Ali ya ga Ali.
Na rantse da girman Allah sunan shi Alhaji Ali. Kin gani? Ali ya ga Ali. Aka sha hira. Muke nan muka gama hira.
Ni ai da yake.
Gaskiya akwai kai. Ba laifi.
Sinadari ne da ya bullo.
Ina ji ana tsaka ga haka mun gama hira da wannan, sai wannan mijin da na aura sai gashi ya zo. Shi kuma ya zo ya ci abinci.
A gurin?
A gurin. Yana gama cin abinci. Kin san kina harka, in kina samun kuɗi zaki canza.
Gaskiya ne.
Na yi jazir da ni. Kin gane ga kiba. Masha Allah tabarakallah na sa doguwar riga. A ranar ba hijabi na sa ba, sai na yi rolling.
Ta.
Kin gane?
Eh.
Eh, sai masoyi sai ya hanga ya hango. Na yi assalamu alaikum assalamu alaikum, sai ya tambayi ita mai wannan gun. Sai ce da Allah wace wannan matar aure ne? Sai ta ce a'a ai yar wane ne namu. Sai ya ce gaskiya idan dai ba matsala yana son ta. Yana sai min haka da hannu. Sai na ji ban ji daɗin kira na da yi ba.
Irin, eh.
Eh, kin gane kamar ya ma zai kira ni ma in je ne.
Irin wannan kiran haka.
Eh, ban ma ji daɗi ba. Kenan sai na ce amma dai bara in je, sai na je na yi sallama. Hajiya ina yini, ina gaji mai lafiya ina gajiya. Da Allah kana da aure ne? Na ce a ban da aure. Ina da aure zaka kira ni kuma in zo? Aure wasa ne? Sai ya ce min gaskiya, sai ban wayarsa. Na ce me? Sai ya ce ki sa min lambar ki. Sai na ce bara sai zuwa da Allah da Annabi ki sa min lambar ki, sai mijin aure ne. Kin ga wannan abun da na faɗa Ubangiji ya amsa. Wannan na ce ya Allah in jarabawa ce Allah na jarabu har na kin san kaman ba bai ma kamata in faɗa wannan maganan ba ai. Kin gane? Amma irin na gasu. Kin gane? Na gasu ina buƙatan auren.
Kina buƙatar abin.
Kin gane?
Ta, Buƙata gaskiya lokaci kuma ya cin mana.
Shikenan.
Da yanzu ma na san akwai buƙata ta gaba. Masu sauraro ba da ka ce mu.